Baiwar Allah take ce, "Malam, mijina yana neman mata." Malam ya ce wata shawara za a ban?
Yana neman mata ya ƙara aure?
To.
Ka san mata, yadda ta dunkulo tambayar nan ba abin mamaki ba ne, wasu take tsora mu akan gadar zare mu caccaki mijinta a ko me kike nufi?
Haka ne.
Idan kika ce yana neman mata ne saboda ya ƙara aure, to sai ce neman mace ka ƙara aure halal ne. Ai Allah ne ya faɗa: fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Kuma ya kamata mata su haƙura. Mu maza a bisa ɗabi'ar mu, we are polygamous.
Haka ne.
Eh, muna da buƙatar sama da ɗaya.
Gaskiya ne.
Wancan da baya ba shi da wasu da waɗanda suke cewa suna tsayawa akan ɗaya, galibi kawai wato da ya ce suna gudun nauyi ne, amma sai ka ga suna ɗan lala gefe a wasu gurare. Ba fa na ce duk mai mata ɗaya yana wannan abun ba.
Yana sake layi Ba.
Yawwa, kada ki ce, "Ah, dama malam ya faɗa mana ha kawai in kunna miki wuta a gidanki."
Gaskiya ne.
Ko kuma in zargi mutane kan abin da ban da dalili. Ina faɗin wato wasu ne cikin jama'a.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah ce mu aure sama da ɗaya. Idan kuma kina nufin cewa ma mijinki yana neman mata ne, matan da suke na banza.
Na banza, eh.
To wannan kuma masifa ce babba. Na farko dai, bayan zunubi da yake ɗauka, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun, mazinaci ba zai zina ba face lokacin da zai yi zina sai an cire masa imaninsa.
An cire mai.
To ya kake tsammani ko ya kake tsammani, bawan Allah, a cikin irin wannan yanayi Allah ya kawo ƙarshen rayuwa?
Rayuwa.
Tunda ba wanda ya san wani lokaci ne iya ƙarshen rayuwarsa.
Allahu akbar.
Kuma rayuwar nan fa duk abin da ka yi ma wani shi za a maka. Ya kake tsammanin wannan yar wani ko kanwar wani da kake lalata, kake cin, kake wato kake ci alfarmarta, ya kake tsammanin da yarka ne? Ko da yake cewa ba gaskiya ba ne ba a hadisi cewa wai duk wanda ya zina da yar wani sai an yi da tasa.
Haka ne.
Ba hadisi ba ne bai faɗa haka, amma tajriba ta yau da kullum tana gwada cewa Allah ya kan ramawa mazinata wannan keta alfarman 'ya'yan wasu da suka yi akan 'ya'yansu.
Suka yi.
Amma ba dole ya zamto cewa kowa na iya gamuwa da haka ba.
Haka ne.
Amma wani mawaƙin Larabci na cewa inna zina dainun idza aqarrtahu kana alwafa min ahli baitika fa'alami.
Allahu akbar.
Cewa zina dai bashi ne, in kai sai an yi da ai sai an biya ka wannan bashin, ko da yarka ko da kanwarka ko da wata taka, sai ka sani. Hadisin cewa wanda ya zina za a yi zina da yar uwarsa, wannan bai inganta ba. A Malam Usmanu, kaga wannan musifa ce. To ba abin da za mu ce masa sai dai ji tsoron Allah. Domin ba mu da wani abin da za mu faɗa mutane da shi, mu faɗa mutane shi kamar su ce musu su ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Mutum ya sabanta imaninsa, ya sani cewa wannan abin da yake tarawa kansa na zunubi zai zamto masa bala'i ranar gobe kiyama.
Subhanallah.
Sannan kima a cikin gida akwai rawar da zaki iya takawa mai yawa na ganin kin daƙile shi. Galibi ba ta dube-duben waya ko ta zage-zage ko ta faɗa ba, an sai ki duba ki a karan kanki, shin kina da wasu illolin da ya saka yake fita?
Madalla.
Wasu daga cikin mazaje sukan ce matan mu ƙauyawa ne, gidadawa ne, ƙazamai ne. In baki ba kya kintsa kanki, ki kintsa kanki. Wata kuma tana kintsa kanta amma bata iya soyayya ba, Malam Usmanu.
Haka ne.
Shi yasa manzon Allah tun ran gini tun ran zane ce tazawwajul waduda alwaluda fa inni mukathirun bikum al umma yawm al qiyamah.
Allahu
Ku auri mata masu iya bayyana muku so da ƙauna. Baiwar Allah, kina son mijinki amma kin riƙe haka abun a zuciyarki.
Wannan baya bayyana.
Baya bayyana. Ai dole mu gani tun daga idanunki ya zamto ya kada yayi ruwan madara.
Gaskiya ne.
Bakinki ya zamto cewa ciki yake da wato bayyana ƙaunarsa zuwa gare ki.
Gaskiya ne.
Sannan kuma idan wani abu ne kike da shi na aibu wanda ya sa baya jin daɗin zamantakewa da ke, ki nemi magani.
Gaskiya ne.
Amma dai ba wani abin da muke da shi na sinadari kamar mu ce mutane ya mutum ya ci tuna Allah subhanahu wataala. Abin da Allah ce wala taqrabu zina, kada ku kusanci inda ma zina take.
Take.
Kuma cewa aka yi mana saboda kar ma mu je zuwa ga wannan abun, cewa mu rintsa idanunmu. In ka ɗaga kai ka kalli wani abu ma ya burge ka, ka kawar da kan. Ya Ali, la tattabi in nazratu nazrata fa inna laka al-ula wa laysa laka ath-thaniya.
Allahu akbar.
Sannan Abu mafi muhimmanci, Malam Usman, shine addu'a.
Allahu.
Duk wani abu da ya buwaye ka, wani lokaci wasu suna son barin zunubi, amma saboda yadda shaidan ke iya zuwa ya wato ruɗe su, to maganin abun, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwas samiul alim.
Haka ne. Gaskiya ne.
Malam Usmanu, maganar addu'a akan komai babban abu ne.
Sosai. Gaskiya ne.
Hatta zunubi idan kana yi kaga ya kamata ka bari ko ka bari, to ka roki Allah subhanahu wata'ala da cewa Allah ya tabbatar da kai akan yi maka biyayya, kada Allah ya sa kafarka ta zame.
Raba ka da shi. Gaskiya ne.
Kuma zikirin nan na baki, musamman a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ba wai sai in za a yi karatun Alkur'ani ba ne ba.
Gaskiya ne.
Kana jin cewa yanzu akwai yiwuwar shaitan ya jaka ko ya fara canja maka ra'ayi ko ya fara zamar da kafarka, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan kalmar ka lizimci faɗinta, zaka sha mamaki. Yana daga cikin abin da zai taimaka maka ya zanto maka garkuwa da shamaki daga komawa gidan jiya zuwa ga zunuban da kake aikatawa. Addu'ar ƙarshe: Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala ta'atika.
Allahu.
Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika. Ya Allah mai jujjuya zukata, Allah ka tabbatar da zuciyata akan yi maka biyayya.
Gaskiya ne.
Wa uba kuma, idan akwai wani abin da ka san shi yake kai ka zuwa ga wannan
Wannan abin a ƙaurace.
Sai ka katse shi. In abokai ne, ka yanke musu.
Rabu da su.
In wani guri ne, ka daina zuwa. In ma kalle kalle ne a wayarka, Ka bari.
ka bari.
A da a ce kana kalle kallon abin da ke tada maka sha'awa ya kai ka zuwa ga wani abu, ko ka nemi mai irin matar da ka gani, ai gwanda ka zauna da karamar waya ba ka ma shiga social media.
Yafi.
Me amfaninta?
Gaskiya.
Ai da Allah zai ni'imta mutum da ƙauracewa social media, ai da Allah ya bashi damar samun kwanciyar hankali da ni'ima.
Babban ni'ima.
Saboda haka fatan mu muna yi wa wannan baiwar addu'a, Allah addu'a, Ubangiji Allah ya nisanta ki da mijinki da dukkan alfasha.
Gaskiya ne.
Wallahu ta'ala alam.
Masha.